مبينا.
Ka gaya ma bayina in za su yi magana, su yi magana mai kyau, ka faɗa alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Al muslimu akhul muslim, la yadhlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhiluhu. Attaqwa ha huna. Kullu muslim ala al muslim haramu damuhu wa irduhu wa maluhu. Haka manzon Allah ke gaya mana. Ya yaushe zaka zo manzon Allah yana maka wannan bayani, Allah yana maka wannan bayanin, kuma kai kayi watsi da magana Annabi Muhammad, kayi watsi da magana Allah, kayi watsi da magana iyayenmu, kayi watsi da magana kakanninmu, kayi watsi da zumuncinmu, kayi watsi da al'adarmu, kayi watsi da kimanmu, kayi watsi da darajarmu, ka koma ka bi wasu mutane maƙiyanka, maƙiya Allah, wanda Allah ya gaya maka ba sa ƙaunarka, ba sa ƙauna Allahnka, ba sa ƙauna addininka, ba sa ƙauna annabinka, ba sa ƙauna ci gabanka, ba abin da suke guri wulakantaka, yunwaka, kashe ka shine aransu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabala.
لا تتخذوا بطانة من دونكم لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Ya'lunakum khabala. قد بدت البغضاء.
قد بدت البغضاء من أفواههم قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum.
ها أنتم أولئك تحبونكم ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Tuhibbunahum. Barnan koma can cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya'a.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Saboda mi?
بعضهم أولياء بعض.
Wanda ya saba wa Allah.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Da Allah koma mana suratul Mumtahana, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فأولئك
Ya isa nan Haka yake. Ya isa nan.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الفاسقون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Duk waɗannan ayoyin Allah yana magana ne akan Yahudawa, kun ba su ƙare ba, a ɗauki babbi cikin 100, cewa maƙiyanmu ne, cewa kar mu saurare su, cewa ba sa son mu, ba su da amana, ba za su tsare amana ba, ba su da mutunci, ba sa faɗa alkhairi, ba sa zuwa da alkhairi, ko da abu yayi kama da alkhairi sharri ne a ƙasan shi suka kulle. Sun mushi wanka ne da alkhairi dan ka ɗauka, sai ƙasa katar da sharrin ya rusa ka. Allah ba abin da bai wayar da kan musulmi ba. Da haka Allah ke cewa dan me za ku kafirce ma Allah ana karanta ayoyin Allah a cikin ku? Wa fikum rasuluhu, tare da ku ga manzan Allah. Me ake nihi a zamanin annabi gashi, idan yanzu ne hadisan manzan Allah da suke wayar da kan musulmi kamar manzan Allah na ciki ne. Yace wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya riko da umarnin Allah da addinin Allah, bai riko da ababe na ƙarya na bayan hage ba, faqad hudiya ila siratal mustaqim. Wannan shine yayi riko da addini, ya zama shiryayye ga addinin Allah har aljanna. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah hakka tuqati, makurajin tsoron Allah. Kada duk wata shawara a nan malamai suka ce, malaman tafsiri, kamar idan ka samu tafsirin Imam Fakhruddin Razi da tafsirin Mafatihul Gaibi da tafsirin wannan Bahar al-Mahid, ya nuna mana abin da ake nihi, wato rabuwar kawuna Da rigingimu tsakankanin musulmi, da wannan ya rena wannan, da wannan ya rena wannan, shi ake nihi da kafirci, shi ake nihi da barin addini. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din." Kada ku sake bayan na bar duniya, na dora ku akan gaskiya, na dora ku akan imani, hanyar za ta kai ku aljanna, daga baya shaidan yayi wasa da hankalinku, ku bar wannan hanyar, ku zo ku saba, har ɗaya ya ɗauki makami akan ɗaya, kuna kashe junanku, to kun koma kafirai bayan kun koma jahilai bayan ilimi, kun koma kafirai bayan imani. Shi yasa Allah ke cewa ku hatta ittaqullaha haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah makurajin tsoron sa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kan wanda ya sake ya mutu ya bar duniyar wannan sai yana mai mika kai ga dokar Allah, bai yarda ya kashe dan uwan shi ba, bai yarda ya walakanta dan uwan shi ba, bai yarda ya zaba zumunci ba, bai yarda ya zanga zanga ba, bai yarda ya ci mutuncin shugabanni ba, bai yarda ba shi ma a cikin mutuncin shi. Wannan shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka malaman tafsiri suka faɗa. Sannan sai Allah ke cewa waltakum minkum ummatun wa tasimu bi hablillahi jami'an. Ku yi riko da addinin Allah gaba ɗayan ku, dukkanin ku, ku riƙe alqur'ani, ku riƙe sunnar Manzon Allah, ku riƙe littattafan fiqh, ku riƙe littattafan hadisi. Abinda ke ciki ku yi aiki da shi, abin da kuka gani shine gaske. Wani wanda yake wajen wannan ba shi ba ne gaskiya, ƙarya ne. Duk yadda yake da kyau, duk yadda aka ziga shi, duk yadda aka wanda shi. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbali yake cewa da Allah zai aiko ya ce, "Imam Ahmad, an baka izini ka roƙi Allah abin da kake so, addu'a ɗaya tak, amma Allah alƙawarin zai karɓa, amma ɗaya ce." Yace, "To ni ba zan roƙa ma kaina ba komai, zan roƙi Allah, Allah shirye mini da shugabanninmu." Aka ce, "Ya aka yi, Imamu?" Yace, "Idan suka shirya, ba ni kaɗai ba zan ji daɗin, ƙasar za ta yi albarka, ƙasar za ta zama lahiya, al'umma za ta riƙa cin arziki daga nan har mutuwa. Ladan da na samu a wannan addu'a ta ishe ni shiga aljanna." To ina kai ka kawo rabuwa kan a cikin musulmi? Ina kai ka zo ka riƙa yawo, ya za ka yi ka harzika ƙasa, ka ziga ta da ƙasa a samu tashin hankali? Jama'a, wane ne kai da Allah? Shedan ne ko ba shedan ba ne? Shi yasa duk mai irin wannan kuma shi jiho shedan, shedani ne, munafiki ne, sharri yake nihi da ku, ba alheri da yake da ku. Yace wa atasimi bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Buhari da Muslim suka waje yake cewa inna Allah yarda lakum salasa wa yaskhada lakum salasa, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an tatasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tunasihu fi man wallahu Allahu amrakum. Allah zai yarda da ku idan kuka